ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yau Asabar, wanda wata Ramadan yana da kwana 10 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 na shekarar 2023. Insha Allah za a ɗora daga inda muka tsaya a jiya cikin tafsirin wannan sura mai girma mai tarin hukunce-hukunce, Suratun Nisa. Jiya mun kai ƙarshen aya ta 23, a yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 24. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم، أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
To bayan Ubangiji madaukakin sarki ya lissafa matayen da aka haramta wa mutum ya aura, daga kan uwa da iyayenta, aka zo kan ‘ya'ya da ‘ya'yansu, aka zo kan ‘yan uwa da ‘yan ‘ya'yansu suma, aka zo kan wato gwaggwanni da ‘yan uwan uwa da ‘yan uwan uba su ban da ‘ya'yansu, kamar yadda aka yi bayani har zuwa ƙarshe. Ubangiji ta'ala sai ƙara wato ainihin ɗora wani ƙari a cikin waɗanda aka haramta mutum ya aure su. Shine Allah ta'ala ce wal muhsanatu minan nisa'i, da muhsanat daga cikin mata. Muhsanat a cikin Alkur'ani sun zo da ma'anoni daban-daban. Ɗaya daga cikin ma'anonin da ake fassara shine su zama masu aure. Masu aure su ne wato ainihin muhsanat. Me yasa aka ce musu muhsanat? Saboda muhsanat ɗin asalinsa wato ainihin daga hisin ne. Hisin kuma shine kariya, kariya, ba da kariya. Kaga ai mace tana ba wa mijinta kariya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu lahu wija wa aghad fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Wanda yake da iko, yake da dama ya aure, domin yin aure din shine zai baka taimako sosai wajen rintsi idanka kuma ya bawa farjinka kariya, saboda abinda zai sa ka je ka bata da Ubangiji madaukakin sarki din ta hanyar yin amfani da farj, to gashi an halatta maka ko ga hanyar da aka halatta maka yin hakan. Saboda haka sai zama aure abu ne da yake ahsanu lil farj, abin da yake bawa farji kariya ne. To shi sa sai aka ce muhsanat. Muhsanat waɗanda suke bawa mutum kariya, saboda mutum yana da aure, yana da mata, wannan matar za ta zame masa kariya daga aikata alfasha. Ko da wani abu ya motsa a zuciyarsa, ko da ya ga wani abu ya ja hankalinsa, sai ya koma gida, shi ma yana da inda zai je biya Bukatansa. Saboda haka sai zama mace, wannan macen ihsan ce ko abu wata katanga ce da take wa wato ainihin wato mijinta daga shiga ko afkawa cikin abin da yake Allah madaukakin sarki ya haramta. Sannan muhsanat sun zo ta zo a cikin Alkur'ani, kalmar tana nufin kamammun mata, matan da suke kamammu, ba su shiga cikin wata hayaniya, ko ba matan da suke ballagazazzu ba, sun ballagazantar da kansu, sun shiga cikin shirme, suna wasu abubuwa wanda wannan abin zai janyo musu zargi. Abubuwan da suke yi, ko da ba a gansu suna aikata barna ba, amma yadda suke tafiyar da rayuwarsu akwai alamun cewa waɗannan mutane suna shiga cikin barna. To akasin su kamammu afifat su ne waɗanda ake ce musu muhsanat. Shi sa Allah ta'ala ya ce wallazina yarmuna almuhsanat, waɗanda suke jifan kamammun mata da kalman zina ko wani abu da ya kama da haka, to su ne za a kama. Ma'ana da za a je wata za ta je ta ko wani ya je zargi wata mata wacce take zaman kanta a wurin da an san wannan wajen bariki ne da ake yin wato ainihin aikata alfasha da barna, wanda ba za a ce mata ta yi kazafi ba, sai dai in ba ta zo da abin da take faɗa ko kuma ta tabbatar da abin da take faɗa ba, a yi mata wani abu wanda yake na ta'azi. Amma ba za a ce don wannan wacce take magana akan ta ba afifa ba ce, ba muhsana ba ce. So sai waɗanda wallazina yarmuna almuhsanat, kamammun mata. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya nuna, ya yi amfani da kalmar a cikin Alkur'ani yana nuna ‘ya'ya, muhsanat su zama ‘ya'ya, domin Allah ta'ala ya ce fa'alayhinna nisfu ma 'ala almuhsanati min al'azab. Idan bayi suka yi zina, fa ina taina bi fahishatin fa'alayhinna nisfu ma 'ala almuhsanati min al'azab, za a yi musu rabin abin da ake wa muhsanat. Saboda haka sai su malamai suka ce anan ana nufin muhsanat ƴaƴa, a rabin abin da idan ƴa mace ta yi zina, to abin da za a yi mata idan baiwa ta yi, za a yi mata rabin sa ne. In za a yi mata bulala 100 mai ta jalda, ita za a yi mata bulala wato ainihin 50. Saboda haka sai zama a nan gurin ayan da ta zo tana magana akan muhsanat minan nisa, waɗanda suke masu aure, domin matan da take da aure kaga baya halatta ga kowa ya aure ta, ko da a ce a sami wata shubha ko wani kuskure a ce ta auri wani. Misali, idan da za a ce mijinta baya nan, ya yi tafiya, sai aka samu labarin cewa wasu sun yi hatsari, wasu sun mutu, wani sai zo ya ba da labarin cewa a cikin wannan motan akwai mijinta kuma ya rasu, kuma watakila ba ga gawawwakinsu ba da sauran irin wannan. Sai bayan a ce ma ta yi idda ta gama ta auri wani, to in ya dawo matarsa ce har yanzu, saboda wato asali shi wannan bai halatta ya aure ta ba. Matar da in mijinta ya tafi in ya dawo baya da iko akan ta, kawai matar da ta shigar da kara alkali ya tabbatar da yankewan aurenta. Shi kuma alkali ba zai tabbatar da yankewan aurenta ba sai ya bi wasu matakai, sai an yi mata gaiba. To an yi an riga mata gaiba wannan, ko mijinta ya dawo bayan gaiba din, to wannan abin nan. Ko a ce misali ma ta sami kuskure wajen lissafin iddarta, bata gama idda ba sai ta auri wani mutum, to wannan auren za a wato ainihin a raba shi. Kuma inda mijinta na farko ya ce ai na dawo da ita, ce ai na riga ni na yi aure ta, a lissafin da nake yi baki gama idda ba, da ya zaki cikin ya aure? To sai a zo a bi a bi a bi, sai a gani cewa bata gama idda ba ta yi aure. To har yanzu shi ne yake da iko da ita, saboda wal muhsanatu minan nisa, matayen da suke sunan su matan aure bai halatta ga wani aure su. Ko da wani ya zo ya aure su, wannan aure din za a ajiye shi ya zama na wancan na asali, shi za a yi la'akari da shi. To saboda haka shi sa Allah ya lissafo shi ita ce cikon ta 15, ya zama muhsanatu minan nisa, waɗanda suke matan da suke mata aure, wannan babu wanda yake da daman auren su domin suna da aure din, kuma ba a yin aure kan wani aure din.
Allah ya ce illa ma malakat aymanukum, sai dai waɗanda wato hannayenku suka mallaka. Wasu malaman suka ce anan ana nufin suka mallaka da aure din, hannayenku suka mallake su ta hanyar aure. Wasu suka ce a'a, nan ana magana ne akan wato ainihin bayi, cewa waɗanda muhsanatu minan nisa ba za ka aure su, matan aure, illa ma malakat aymanukum, sai dai waɗanda damanku suka mallaka bayi, domin baiwa mai gidanta yana da tasarrufi akan ta koda tana da aure, ba tasarrufin kwanciya da ita ba. Shi yasa zamu gani cewa musulunci ya wato rashin ƙarfafa gwiwa ya ji hankalin cewa kada mutum ya auri baiwa, saboda matsalolin da suke cikin auren baiwa. Ya halatta mutum yana cikin auren baiwa, gobe mai ita ya ce ai na siyar da ita, za a tafi da ita wani gari. Saboda haka magana biyu a wajen malamai, wasu suna ganin cewa in dai ta canja hannun mallaka, yanzu wanda ya mallake ta ya ce ya siyarwa da wani ita, ba ma sai shi mijinta ya ce ya sake ta ba, auren ya yanke. Wasu kuma suna ganin cewa a yana cewa ya canja mata hannun mallaka, to shi dole ya sake ta, zancen auren su ya kare. To kaga kenan waɗanda suka mallaki bayi ɗin suna da tasarrufi a kansu, ko da ko waɗannan bayin matan aure ne, muhsanat ne, matan aure ne a wani gidan. Kitaballahi alaikum, Ubangiji ta ya ce wannan bayanin da aka yi da hukunce-hukuncen nan da aka lissafta, waɗanda aka haramta muku a nan da waɗanda aka haramta su a wasu guraren a cikin Alkur'ani, kamar mushrika da Allah ya ce kar ku aure ta, kamar wanda aka haramta masa matarsa da ya sake ta sake uku, in mace mutum ya saki matarsa sake uku, wannan mata haramun ya sake aurenta hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta je ta yi wani auren. Saboda haka shi ma a cikin waɗanda aka haramta masa tana ciki, don ba zai iya aurenta ba, ya haramta ya aure ta. To waɗannan duk da aka haramta ɗin, kitaballahi alaikum, wannan littafin Allah ne ya rubuta hukunci ya saukar muku da shi. Ko kuma wasu ka ce mansubun ala al-maf'ul, cewa ilzamu kitaballah alaikum, lallai ku lazimci wannan littafin, wannan bayanai, wannan hukunce-hukunce da Ubangiji madaukakin sarki yayi muku bayaninsa. Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum, amma an halatta muku abubuwan ko matayen da suke ba waɗannan ba, sauran mataye da ba ambata su anan ba, ba ambata su a wani guri ba, an ce an haramta muku auren su ba, to uhilla lakum, an halatta muku auren su, ma wara'a dhalikum, sune waɗanda ba waɗannan ba. Wannan yake nuna cewa wato haram ƴar kaɗanci in ka kwatanta ta da halal. Domin sau da yawa Ubangiji madaukakin sarki yana bayanin abin da aka haramta maka ne. Me yasa? Saboda shine ɗan kaɗan. Yanzu in mutane anan kana so ka ce waɗanda za su yi kaza, a ce mutanen nan mutum 10 ne kawai, da waɗanda ba za su yi kaza ba su kuma duk su ne sauran mutane, ana so ka faɗi sunayensu. Yanzu wanne ya kamata ka faɗa? Ka faɗi sunayen waɗanda ba za su yi ba, su 100 ne ko su kaza ne, ko kuwa ka tsince ɗaiɗaikun nan mutum 10 ka ce to banda waɗannan, ko waɗannan su ne kawai aka ce musu su yi abu kaza, sauran kuma ku je ba. Kaga ya fi sauƙi, saboda waɗannan su ne ‘yan kaɗan. To haka za ka gani Ubangiji maɗaukakin sarki ke duk abubuwa a asali ma ‘yan an halatta wa mutum komai, al'aslu fil ashiya'i al-ibaha, asali akan al'amura shine halal, ko me mutum yayi, ko me mutum yayi. Sai kuma aka zo aka ringa cewa to banda kaza, banda kaza, banda kaza. Kaga wannan tsintsincewa ake yi, tsintsincewa ake. Yanzu da za a ce maka kawo nau'in abincin cika da ba musulmi yake ci, ai kaga aiki ne ko? Ko a iya al'adanka da garinka a ce irin nau'o'in abincin ka fara rubuta su, ka fara rubuta su, ai ba ƙananan, ba ƙaramin aiki bane ko?
To ballantana a ce kuma ka gama da naka ka shiga na wasu mutane, suna da yawa, duk kuma halak ne. To da aka zo sai aka tsintsince hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Kaga waɗannan kawai aka cire su ne kada aka cire. Duk sauran abinci kuma da sauran abin sai a ci, in ba waɗanda a ce wani nassi ne zo ya haramta su ba. Amma ko da an sami wasu nassoci sun haramta wasu dabbobi da sauran, za a gani ‘yan kaɗan ne ai. Waɗanda suke sauran da za ka gani halal ɗin sun fi yawa. Shi sa bawa ba yadda wato wani uzuri na cewa ici abubuwan da aka haramta masa, domin duk abin da aka haramta maka guda ɗaya, akwai irinsa guda 20, guda 30, guda 50. To daga baka bukatan sai ka nace ka ce sai ka ci abu wannan wanda kuma Allah ta'ala ya haramta maka shi, kuma wannan abin da Allah ya haramta maka shi ya haramta maka ne saboda maslahar kanka. Kuma abin da kake so ka samu daga wannan abin, akwai abin da Allah ya halatta maka in ka je kasa za ka sami abin da kake nema din ta hanyar amfani da wanda aka halatta maka. Saboda ba sai ka bi abin da aka haramta maka. To shi sa Ubangiji ta'ala ya kawo mata 15 ne a nan. Mata 15 ne, 14 na nasaba, 14 waɗanda suke ba na nasaba ba, da kuma wannan guda ɗaya da aka yi magana, kaga 15 kenan. To an ce nau'ikan matan da za ka iya aura ai sun fi 100. To kaga cikin 100 a ce ko da ma guda 100 ne ko 200 ne, an cire guda 15, daga ƙwaya nawa 15 take a cikin 200 ko 300? Saboda haka sai zama Ubangiji maɗaukakin sarki abin da ya halatta mana ba ma gami ba kwatankwaci da abin da ya haramta mana. Abin da ake haramtawa tsalli tsalli ne, a ce a banda kaza ne kadai, banda kaza. Sauran abubuwan da baka ji an faɗa ba shikenan halatta maka su. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, dan su ba za su lissafu ba ma. Ce duk waɗanda ba waɗannan ba ka je an halatta muku so. An tabtagu bi amwalikum, ku je ku yi amfani da dukiyanku ku nemi aurensu kuma ku biya sadakinsu, muhsinina, dan ku sami kariya ku zama masu aure. Cisa malamai suka ce ihsan din ita muhsina ce ga wato shi mijinta, shi kuma mijinta muhsin ne ga ita matarsa. Shi sa sai Allah nan ya ce muhsinina, ku zama masu bawa kanku kariya. Wani malamin mu Allah ya ji kansa da gafara yana cewa ana samu sau da yawa wasu su kawo korafi iyaye mata, kamar yadda aka ce wato lokaci na bayan sallah asuba din lokaci ne mai albarka, ko karatu za ka yi, ko hadda kake yi, ko zikiri za ka yi, ko muraja'a za ka yi, kai ko lissafi za ka yi. Yan kasuwa za su zo ka yi ta lissafi da bashi a waje kaza da a wannan lokacin da za ka zauna za ka ga lissafin da wuya ka ga kayi kurakurai saboda albarkar lokacin. To ko da wato mu'amala ne, hira da mu'amalan aurata, duk wannan lokaci ne mai albarka. To sai ya zama musamman waɗanda suka fara karatu iyaye mata su kuma lokacin karanta Hisnul Muslim ne. To shi shine malai yake cewa a'a, to ke ce Hisnul Muslim ɗinsa, kuma kin zo kin ɗauko Hisnul Muslim kina karantawa, kan kina buƙatar ki ajiye Hisnul Muslim ɗin ki tunda lokacin ba zai gudu ba, shi ki je Hisnul Muslim ɗinsa, shi wancan musulmin ke ce Hisnul Muslim ɗinsa. Ke ma kina da naki Hisnul Muslim ɗin, kika gama wancan Hisnul Muslim ɗin sai ki dawo ki ɗauki naki Hisnul Muslim ɗin, wato ainihin ki, domin Ubangiji ta'ala ya ce muhsinina, kuna masu auratayya, masu ba wa junanku kariya, kashe kwaɗayin da yake cikin zuciya na sha'awan ɗan adam kuna yi wa junanku. Wannan yana taimakawa wannan, wannan yana taimakawa wannan. Miji yana ba wa matarsa wannan kariyar, mace tana ba wa mijinta wannan kariya ɗin. Gaira musafihin, ku yi zaman auratayya wanda shari'a ta tanada ta tsara tsaftatacce, gaira musafihina, Ba zaman da yake ya saba wa dokokin shari'a ba, mana ba zama wanda yake ba na aure ba, ko zaman da yake wato wanda yake akwai ko shubha a ciki, ko kuma bai ma halatta ce an yi wannan auren tsakanin waɗannan mutane ɗin ba, ko yana cikin waɗanda aka ambata, ko kuma akwai wani abu wanda yake na ka'idan aure da ba a cika ba, sai zama na wannan zaman da ake kaga su biyun da suke zaune ɗin ghaira musafihin, ghaira muhsinin, ba muhsinina ba ne ba, dan ba za su taɓa samun nutsuwa a cikin zuciyarsu ba. Nutsuwa kuma tana daga cikin ginshikin aure. Shi sa zaka gani malamai da su ce in dai ba nutsuwa a aure sai a haƙura da auren, saboda Allah ta'ala ya ce litaskunu ilaiha, dan ka samu nutsuwa. In ka sami firgici da damuwa a waje, shine ka dawo gida ka samu nutsuwa a wajenta. In tana cikin damuwa da firgici, da in ka dawo ta ka bata nutsuwa, ta samu wannan nutsuwa. To kuma idan ya zama aure ya zama ko dai ma ba a gina shi akan ka'idodi na shari'a ba, to kaga ba za a sami wannan nutsuwan ba. Shi sa waɗanda suke yin aure su je su yi kace-kace da dokokin shari'ar musulunci, su gama su dawo gida kuma suna tunanin wai a samu sukun, a sami natsuwa. Ina a gama wannan duk abubuwan da za a yi na karya dokoki da ka'idodin musulunci, wai kuma a wurin ma za ka ji mutane suna cewa wai Allah sanya alkhairi, Allah sanya albarka. To wani Allah ake roƙa ya sanya alkhairi? Allah da aka yi fata-fata da dokokinsa, yanzu kuma shi ake duba ce kuma sanya albarka a cikin, bayan ku kun sa kafa kun yi fatali da albarka, kun sa hannu kun tsintsinci alkhairin, kuma yanzu kuna so Allah ya je ɗebo alkhairin da kuka watsar ya dawo da shi cikin auren. Yana da wahala. Shi yasa ɗaya daga cikin dalilan da yasa auratayya take wahalan, ake wahalan samun nutsuwa a cikin auratayya kenan, saboda ana ruguje wannan tsarin albarka din na auren tun kafin a yi auren. In ka kwatanta zamantakewan aure yanzu da baya, za ka samu cewa akwai bambanci mai nisa tsakanin nutsuwar da ake da ita a wajen zaman aure a yanzu da nutsuwar da ake da ita a zaman aure a baya, saboda hanyar da ake bi a yi auren a wancan lokacin da hanyar da ake bi a yi auren a yanzu sun sha bamban. Ba za a sami nutsuwa ba saboda kare dokokin Ubangiji madaukakin sarki. Famastamta'tum bihi minhunna, abin da kuka bayar dan ku daɗaɗa musu kuma ku ji daɗi na sadaki da kuka bayar aka ɗaura muku aure. Duk wanda aka ce za a ɗaura masa aure, da ya nemi aure aka ce an bashi, aka ce za a ɗaura masa aure, ranar nan ya yake ji ko? Ai yana jin daɗi cewa yau ne ɗaurin aurensa, yau kaza. Wani ma in ka ce masa minti ɗaya ga ₦1000 ka rufe bakinka, bai rufuwa ko ya rufe ya buɗe. Saboda me? Saboda yana murna za a ɗaura masa aure yau ko an ɗaura masa aure. Kaga wannan tamattu ne, jin daɗi ne kenan. Saboda ka famastamta'tum bihi, abin da kuka ji daɗi saboda shi, saboda wannan matan an ɗaura muku aure da su, an kawo su gidanku, kun zauna tare da su, kun yi cakuɗeɗeniya tare da su, to abin da wato kuka sanya musu na sadaki, abin da aka yanke na sadaki, fa'atuhunna ujurahunna fariida, ku ba su wannan ladan nasu, ku ba su wannan sadakin nasu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a baya cewa wannan hukunci ne da Allah ya yanke kuma wajibi haƙƙi na matan nan. Shi sai ya ce ujurahunna fariida, ladan su wanda aka farlanta musu, wanda aka yanke musu. Wannan ita ce fassarar da malamai mafiya yawa suka yi, magabata sauran, wanda ita ce kuma fahimtar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa aka faɗi haka shine saboda ko wanda suke da wata fahimta daban. Waɗancan yan baya ga dangi su suna fassara wannan ayan daban, suna nuna cewa akwai abin da suke yi aka san su da shi, shine auren mutu'a. Auren mutu'a ɗin nan suna cewa ai akwai a cikin Alkur'ani ayan da take nuna za a yi auren mutuwa, domin wannan ayan famastamta'tum bihi minhunna, sai su fassara su ce Abinda kuka yi mutu'a da su, fa'atuhunna ujurahunna, ku biya su ladan abin. Wannan farida ne. Har ma suna cewa ayan gaba ma tana cewa wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'di al-farida, ba laifi idan lokacin da kuka ɗauka ya kai in kuna so ku yi extension, ku ƙara lokaci, to ba laifi, shine min ba'di al-farida. Haka su suke fassarawa. Kuma saboda biyan bukatan su a yanzu a wannan ayan da tafsirin ta, ba wanda suke hakaito maganin sa in ba Abdullahi dan Abbas ba, su ajiye maganan Ali bin Abi Talib, saboda yanzu kaso buƙata ce. Kaji a ce Shi'a sun ce a'a, Abdullahi dan Abbas ne da gaskiya, mu maganar sa muka ɗauka. To Ali bin Abi Talib ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da haramcin auren mutu'a a Hajjatul Wada. Ba za mu ɗauki wannan ba. Waye Ali bin Abi Talib ne ya rawaito ba, mu ga magana Abdullahi dan Abbas. Ga gani, saboda son zuciya ke abu ne da al'amuran su kullum akan son zuciya, duk abin da suke so za su zo su lankwasa aya, su karya ta, su juya ta, sai sun tirsasa ta wai ta nuna abin da suke so su tabbatar. Shi sa wata ayan in ka ji yadda suke makwarkwada ta sai kai mamaki, saboda su kullum da ayoyi ko hadisi, kowa ya rawaito hadisi ko suna sukansa, an za su ga hadisin cewa a wannan hadisi ai zai bana amfani yanzu, to ka zama mutumin kirki. Ya ce wannan hadisi ai Abubakar Siddiq ne ya rawaito shi, dai za mu yi amfani da shi. Saboda me? Saboda yanzu yana magana akan wani abu da suke so, amma in ba abin da suke so ba ne ba za su karɓa ba. Aya koya take, in dai ba ta faɗan abin da suke kai ko ba ta faɗan abin da suke so, to wannan aya ɗin ba a fahimtar ta daidai, ko kuma ba wannan ayan ma ba ta cikin Qur'ani ba, su kore ta ma, ce ma wannan tana suna cikin abubuwan da suke zargin wato ainihin an ƙara. Ga misali ɗaya daga cikin tafsirin su da suke faɗa, suna fassara ayan Allah da Allah ta'ala yake cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranan da kowane mutane za mu kira su da shugabansu, jagoransu. Da abin da ka zama kai fice a ciki, ranar alkiyama zaka biyo bayan wanda ya fice a wannan abin. Abin da kai fice a duniya, kai fice da bin sunnar manzo Allah sallallahu kana bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ka ɗauko daban kana yi, to wanda ya fito da wannan abin ya fice a wannan abin, gungunsa zaka bi kenan. Abin da Allah yake nufi da wannan ayan kenan. Amma da suka zo fassara wannan ayan sun suka ce a ba haka Allah yake nufi ba. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, yayi mimi guda biyu ne, mimi guda biyu kuma zaka haɗe shi sai ka sa masa shadda. Saboda haka yawma nad'u kulla unasin bi ummihim, ranan da za mu kira sunan kowa da sunan babarsa. To sai to me kai wannan abin? Akwai wani abu da suke so su tabbatar. Ce haka Allah ranar alkiyama kowa za a kira shi ne da sunan babansa, ba wanda za a kira shi da sunan babansa. Saboda to me yasa, me hikimar haka? Suka ce wai saboda ayi wa Annabi Isa kara, kare zama kowane annabi an kira shi Sulaiman bin Dawud, shi kuma a kira shi da sunan Isa bin Maryam, to sai a yi masa kara, kowa ma sai a kira shi da sunan babarsa. So sun manta gashi a cikin Alkurani kuma a duniya kuma ana ta kiran, yanzu ba ya masa a kara a duniya ba, sai a inda likulli imri'in yawma idhin sha'anin yughni. Waye jima wa aka kirawo? Kai ba sunan ka kake jira a kira ba? Ai baka san an kirawa ne ko ba kirawa ne ko bai. Suka ce wai kuma saboda kar a tozarta 'ya'yan zina, in an kirawo mutane da iyaye da sunan babansu, to su 'ya'yan zina da sunan wa za a kira su? Saboda haka su ma sai a kira su da sunan babansu tunda suna da baba. Duk mai suke so su faɗa? Wai Fatima ma, abin nan, Hassan da Hussein, wai za a kira su da Fatima ne, ba za a kira su da Ali bin Abi Talib. Wannan ne yasa suke so suke wannan karya wannan aya, suke kawo wannan falsafar suke saka. Da amma ka san wato duk wanda yake yin abu a makance da son zuciya, Abin da yake so ya faɗa kawai yake kallo, baya kallon gefe da gefe. Baki ya san abin da zai faɗa, amma bai san abin da za a mayar masa ba. Sai suka ce shi sa rana alkiyama Hassan Hussein bin Fatima za a ce, shi kansa Aliyun a nan ma sun ajiye shi, ba ta shi suke ba. So suna ganin an kaskantar da Hussein, an kira shi ma da sunan Ali, Hussein bin Ali, sai da kira shi Hussein bin Fatima. Da aka ci to in haka kuke faɗa shikenan, ita kuma Fatima sai a kira ta da Khadija. Yanzu na Fatima za ta yadda a ranar alkiyama a kira sunanta da Khadija, na a ce Fatima na Khadija radiyallahu anha, bayan sunanta Fatima bintuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ga ai sun in suna so su daga darajar Hussein ne ko Hassan, sun kuma sakko a wannan sogi burutsun nasu, sun sakko da darajar Nana Fatiman da ta haifi Hassan da Hussein, wanda Nana Fatiman da ta fi Hassan da Hussein daraja, domin Hassan da Hussein sun samu darajar su ne saboda Nana Fatima. Ƙa'idar musulunci kuma ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu 'inda Allah, huwa aqsatu 'inda Allah. Mu ma an hana mu yi wannan, ya kuma Allah ta'ala zai hana mu yi abu kuma shi ya zo yayi wannan abu. To amma in suka zo son zuciyarsu suna so su tabbatar da wani abu, sun san yadda za su yi su kakkarya ayoyi, kamar yadda suka zo nan suka ce fa masamtatun bihi min hunna, idan kuka yi mutu'a da su, fa atuhunna ujurahunna. Nace to ai su abin nan a wannan ɗin nan akwai ma qira'a da aka samu ta Ibn Abbas wanda yake cewa fa masamtatun bihi min hunna ila ajalin musamman. Ce yanzu ku Abdullahi Abbas ya zama muku yau kuma abin kafa hujja da shi. Ka ce ai a cikin Bukharin na kuma an ce Bukharin na ko ka yadda da shi gaba ɗaya ko kuma ka daina ɗauko wasu abubuwa ka ce ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. To wannan abin da suke faɗa kenan. Amma ko da wasu daga cikin malamai sun yi bayani, kaman Ibn Jarir at-Tabari a cikin littafinsa tafsir ɗinsa ya kawo waɗannan maganganu ɗin. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa musulunci ya zo ya tarar da cewa Larabawa yana cikin al'adarsu suna yin auren mutu'a. Saboda haka wani lokaci aka zo aka haramta shi, shine shekaran da aka yi yaƙin Khaibar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi yasa aka shele ce na haramta cin naman jakin gida, na haramta auren mutu'a. Saboda haka sai zama wannan an haramta wannan. Wasu suka ce daga baya an sami wani lokaci da aka ba da dama aka yi, sai zama akhirul amri min nikahil mut'a shine at-tahrim. Shi saboda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shi ne, yayi wannan maganar na haramcin sa a hajjatul wada. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je hajjatul wada ya dawo, 'yan watanni ne kwanaki ya bar duniya. Saboda haka shi sa duk abin da aka ce wanda a hajjatul wada aka shi ake ɗauka, domin shine abin da ya zama akhirul amri fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen al'amarin da ya faru a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama wannan za a ɗauka ba sauran wato ainihin abubuwa ba. Kuma wannan yana nuna cewa ijma'us sahaba, Imam al-Qurtubi da Fakhruddin Razi cikin Mafatihul Ghaib duk sun kawo maganan Abdullahi dan Abbas, cewa Abdullahi dan Abbas lalle yana da wannan fahimtar a farkon lamari, amma kafin ya bar duniya ya sauka daga wannan fahimtar kwata-kwata. Sai zama a ce to shikenan, ko da ma Abdullahi dan Abbas bai sauka akan wannan fahimtar ba, yanzu Abdullahi dan Abbas ne shi kadai yake da ra'ayi, duk sauran sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suna da ra'ayi. Ra'ayin wa za a ɗauka? Ra'ayin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa aka ce sauran sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da ra'ayin akasin wancan? Shine Umar bin Khattab a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa an da za a zo min da yayi wanda ya auren mutu'a, in mai aure ne sai ne masa rajmu. Sabon manzo Allah suka shiru. Wasukutu ridan, a cikin waɗanda suka shiru har da Ali bin Abi Talib. Yana wannan yana nuna cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa sun yi ijma'i, domin ai mun gani jiya ne ko shekaran jiya, mace ce ma ba Umar bin Khattab ya ce zan haddade sadaki saboda kun tsananta a cikin sadaki. Ta tashi ta ce haba amirul mu'minina, Ubangiji ta'ala ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran, kuma yanzu kai ka zo ka ce zaka haddace. Yace asabatul mar'a, akhta Umar wa asabatul mar'a. Umar yayi kuskure, ga wata mace ta yi daidai. Kenan Umar bin Khattab ba wani mutum ba ne da za a ce ba wanda yake iya challenging ɗinsa in ya faɗi abin da yake ba haka ba, bal akwai mas'aloli da yawa wanda ga ra'ayin Umar bin Khattab, ga ra'ayin sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bambanta. Su yana kan wannan ra'ayi, su kuma ga abin da suke gani kenan. To idan aka ce ga Umar bin Khattab ya faɗi magana akan abin da ya shafi nikahul mut'a, kuma ba a sami wani sahabi da suka zo suka ce a'a, mu ban yadda da ko wannan abin da ka faɗa ba haka ba ne, ko abin da ka faɗa ba haka ba ne. To akwai wanda ya ce sai daga baya wani ya zo ya faɗi wata magana wanda yake ya ce ko an haramta kaza ko ba haramta kaza ba, wanda malamai suka ce ai bai zo ya faɗi, bai fito fili ya ce akan al'amari kaza ba, don wani zai ce a ga wani ya saba masa, ya ce zai sai daga baya abin nan qala man sha'a bima sha'a. Zai ce me man sha'a din, waye man sha'a, amma kuma me ma sha'an da ya faɗi magana a kansa. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'di al-farida. Ubangiji ta ce ba laifi a gare ku dangane da abin da kuka yi yarjejeniyar yadda da shi akan wancan ujurahunna din da aka yi magana a baku. Wannan ƙarin fashin baki ne wannan ayan take yi a baya. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluha hani'an mari'a. Wannan abin da Allah ta'ala ya yi magana a can da aka yi magana sadaki, wa atun nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, shine dai ake sake magana saboda an ce fatuhunna ujurahunna farida, ku ba su wato sadakin su dolan doliya, wajibin wajibai, farilla farillai, ku ba su abin da su ba wata makawa, dole ne ku ba su. Amma idan akwai wani abu, wala junaha alaikum, ba laifi in akwai wani abu fima taradaitum bi da kuka sami yarjejeniya da su, tace to shikenan 100,000 ne sadakin nan, ka je ka kawo 50,000, ko shikenan ba je ka kawo 30,000, na ban maka 70,000, shikenan. Allah ya faɗa a can fakuluhu hadi'an mariya. Wannan abin da ayan take faɗa kenan, inna min ba'd al-farida, bayan abin da kuka farlanta musu, su kuka zo kuma suka yi muku wani abu na kyautatawa, na janyewa, na ragewa, to wannan abin babu laifi, la junaha alaikum, babu laifi akan ku ko karɓa ku yi amfani da shi ko ku ba su abin da yake na ragowa. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Ubangiji madaukakin sarki ya kasance masani kuma mai hikima.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
To Allah ya mana gafara, Allahu ghafurur rahim. Allah ya mana gafara, ya mana rahma.
To wannan ayan, masha Allah, mun ji ta, an karanta ta, ga ta tana da tsawo, ga kuma lokaci ya kawo. So insha Allah za mu batta sai Allah ya kai mu gobe, sai mu shiga fassaranta insha Allah. Akwai tambayoyi dama guda biyu ko uku da aka yi, sai mu amsa koda guda ɗaya ne daga ciki. Akwai wanda yake tambaya dangane da cewa idan yana bin mutum bashi, shin ya halatta ya bashi zakka ya biya shi bashinsa, ko kuma ya biya masa bashin da zakka? To bai halatta ba. Amsa shine bai halatta ba. Bai halatta kana bin mutum bashi ka ɗauki bashin nan, ka ɗauki zakkarka ka biya kanka bashi ba. Bai halatta ba. Saboda abubuwa ne guda biyu, kowanne mai cin gashin kansa. Bashi ka bashi, watakil kun yi lokaci wanda zai biya ka bashin, wajibi ka jira har wannan lokacin ya kai ya biya ka bashi. Idan ma kun yi lokacin, lokacin ya wuce, to fa nadhiratun ila maisara, a jira har lokacin da Allah zai hore masa ya biya bashi. Idan yana cikin wanda zaka ba wa zakka, to ba za ka ɗau zakkan nan ka ce ka biya bashi ba. Ce ina bin ka 100,000, ka sani, eh, to na yi niyya zan baka zakkan 100,000, saboda haka wannan 100,000 ɗin na biya maka bashin 100,000 ɗin da wannan bai halatta ba. In kai haka zakkanka ba ta ba, domin ka yi dabara ne. Abinda malamai suka ce da za a iya yi guda ɗaya shine, kana iya ka ba wa mutum zakka, kuma wato abin yana da wahala, amma inda za a iya yi zai yi, shine za a yi ce ka ba wa mutumin da kake bin sa bashi zakka da niyan cewa ka sauƙaƙa masa, domin cin bashin da yi da kasa biyan bashin yana nuna cewa yana cikin mai ƙangi. Kuma Allah Ta'ala da ya lissafa wanda ma za a ba zakka, akwai walgarimi na ko waɗanda bashi ya musu katutu. To ka bashi zakkan da niyan cewa ka san yana cikin buƙata, ba dan kar ka sa niyan ya biya ka bashinka, ka bashi wannan asali saboda Allah. Idan ya kawo bashinka ya biya ka a cikin zakkan, wannan shikenan, za ka iya ka karɓa, ya zama ya biya ka bashi, amma ya zama ba da niyyar ya biya ka bashin kai ba. Shi sa wasu malaman suka ce in ka bashi ma kakkai masa maganin bashi, dan kar ya ga kamar wani tuna masa kake. Wasu sun yarda cewa za ka yi ka bashi da ka ce ga zakka, idan dama mutum ka saba kana bashi, lokacin ya kai ka bashi, lokacin sai ce ga zakka an fitar, ga zakkarka. In ya karɓa ka ce kana dai sanar da bashin nan ko? In ya ce maka yayi wallahi ina sanar da shi, ya saka kuɗinsa a cikin aljihu, ba ka da daman ka ce to ka biya mana gashi ka samu kuɗi, ba za ka yi masa ba, za ka yi masa saboda wancan haƙƙinsa ne. Kana iya kai mutalaba da haƙƙinka a wuri daban, ko a wani mataki daban, ko a wani lokaci daban, ba a lokacin da ka wato ainihin bashi wancan abin nan ba. Saboda haka dai a taƙaice bai halatta a ce ka biya wa mutum bashi da bashi da zakka in kai ne wato mai abin. Ana iya biya wa mutum bashi da zakka idan kai mai ba da zakkan baka cikin maganar bashin. So ana so ne a warware wata matsala da tsakanin wane da wane, bashin wane akan wane, ba wane don kuma ya yi taurin bashi ko bai sami yadda zai biya bashin wane ba, to sai wane kuma ya bashi zakka, sai ce to ga zakka, a je a warware wannan matsala ɗin. To wannan ana yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin wanda ma ya halatta yayi roƙo, man tahammala hamala, wanda ya zo ya ɗauke, ana rigima tsakanin mutane guda biyu akan kuɗi, taki ci taki cinyewa, sai ce ba damuwa, kai kai haƙuri, wannan abin da kake bin wani ni zan biya. To sai kuma shi kuma al'amura suka rikice, yana tunanin zai sami daman da zai biya, sai al'amura suka rikice masa bai iya ya biya ba. Wannan yana iya zuwa ma ya roƙo cewa ga abin da na ɗauko wa kaina, ga kuma alamu suna nuna cewa ba zan iya sauke wannan abin nan din ba. To in wani zai iya ba da zakka a sauke wancan nauyi din, To za a yi saboda shi asali mai zakkan ba ya da wani amfani da zai zama ya koma masa saboda wannan zakkan da ya bayar. To wannan ita ma tana da alaka da wannan maganan bashi, Allah ya raba mu da shi. Shine ya ce wannan, ya ce idan an yi maganan bashi da ake bin mutum, idan mutum ana bin sa bashi kuma har ya mutu bai biya bashin ba, to ya za a yi? To abu na farko shine mutum zai karɓi bashi, ya karɓa da niyan zai biya, ya karɓi bashin da niyan zai biya, kuma ko bashin gwamnati ne, ko bashin hukumomin gwamnati ne, hukumomin gwamnati da suke ba da basussuka, ko bashin su ne. Kaga mutane da yawa suna tunanin su karɓi bashi na gwamnati su cinye. Bashin da ake magana fa, wancan bashin da aka ce al'adar sara, har bashin gwamnati, har bashin gwamnati, har bashin kamfanoni, bashin sauran wato hukumomin hada-hadar kuɗi, duk sunansa me? Bashi. Saboda ba ana maganan bashin mutum da mutum ba kawai. So kowane bashi zaka karɓa, ka karɓa a cikin ƙoƙon zuciyarka, ka sanya cewa kana so ka biya bashin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda i karɓi bashi yana niyyar ya biya bashin, Allah zai hore masa ya biya wannan bashin. Kenan niyyarka tun farkon karɓar bashi tana da alaka da biyan bashi ko rashin biyansa. In daman ka saka cewa kai wannan kuɗin da zaka karɓa, kai ma rabanka kake so, kai ma rabanka kake so ka, to ka sai ka sami matsala wurin biyan bashi din. To in mutum ya karɓi bashi da kyakkyawan niyya kuma yanayi yasa bai iya ya biya ba har Allah ta'ala ya kawo ƙarshen rayuwarsa, shine aka ce magadansa su biya masa, ko suna da hali. In ma ba su da hali, wasu mutanen kirki, abokai, ƴan uwa, makusanta, in sun san da wannan bashi din, su biya masa wannan bashi din. Musamman idan an samu cewa ga mai bashi ya zo ya nemi bashinsa kuma ya kawo shaidu da tabbacin cewa gashi yana bin sa wannan bashi, to babu zancen a ce ba za a biya wannan bashin ba ko menene ko mai, ƴan uwansa sai su biya masa bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka faɗa cewa an zo da mutum za a yi masa sallah, sai ce akwai bashi a kansa, aka ce yi ce a sallu ala sahibikum, ku yi wa ɗan uwanku sallah. Wannan a farkon lamari ne. Daga baya yana yi wa mutane sallah ko da akwai bashi a kansu, ce man taraka malan fali iyalihi, wanda ya bar dukiya na iyalinsa ne, a ji a raba musu gado. Wa man taraka dainan fa alaina, wanda ya bar bashi kuma to yana kan. Sai malamai suka ce wannan yana nuna yana kan mu musulmi, musulmi su biya wannan bashin. Idan akwai baitul mali a biya wannan bashi din. Idan wannan mataki mataki ƴan uwansa makusanta ba za su iya biya ba, ƴaƴan magada ba su iya biya ba, makusanta ba za su iya biya ba, to sai a tafi har baitul mali a biya mai bashin nan bashinsa, saboda kariyar da musulunci yake ba wa dukiyar mutane. Ba inda aka ce shikenan tunda dai ba wanda zai biya bashin, a ce kai mai bashin ka hakura shikenan, to ba samu wanda zai biya ba sai ka aka ce tsarin musulunci in duk waɗanda a matakan da za su biya ba a samu ba, to ya koma nauyi akan hukuma ta ɗiba cikin baitul mali ta biya wannan mai bashin ko wanda ya ba da bashin kuɗinsa, saboda shi a kare masa dukiyansa da ya ba da bashi ta dawo, shi kuma wancan a samun masa hanyar da wato ainihin zai samu sauƙi na wannan bashi din. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.